Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, musamman ma dai can ƙasar ta Nijar. Sai dai ku ji irin wasu muhimman saƙonni wanda aka fara aiki ga sabon shugaban ƙasar, wato Janar Abdurrahman Tchiani. Haka sale kuma za dai ku ji irin yadda Abdurrahman Tchiani yake gagarumin irin samun nasara a cikin zukatan al'umma da kuma yadda yake gagarumin ƙoƙari gurin ciyar da ƙasar ta Nijar gaba. Kuma kazalika dubbannin al'umma dai suna kira ga tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, da ya yi murabus, domin tabbas Tchiani alkhairi ne dai a ƙasar ta Nijar. Domin daga hawansa gashi nan dai har ya fara sa sojawan Faransa ficewa daga ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Ha kuma dai zalika dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta Najeriya da kuma can ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Hali na kirki. Kaga yanzu mulki muna son shi, mulki yayi daɗi, amma shinkafa ta hana kyanta. Talakawa suna shan wahala. Don Allah, don Annabi, a taka ma yan kasuwa birki. Mu fa yan kasuwa yanzu, la ilaha illallah, wannan foto na ne. Komai yayi shada yanzu. Wallahi, amma duk da sanannen rayuwa, mu dai ba mu damu ba. Mu dai tun da an fidda mana France, alhamdulillah, shari Allah baka.
To Muhammadu Isu a kai kara ko ka kaya?
A'a, Muhammadu Yusufu kar a kai shekara, na gida ne yayi.
Yo ai ya ci amana muku.
A'a, ko da ya ci amanin mu, gara mu kare shi, na gida ne.
To shikenan, Allah yarda.
Na gida ne Muhammadu Yusufu.
To mi za ka ɗiya Bazoum?
Bazoum ne abun da zan ce, don Allah, don Annabi, Bazoum kai marabus, kai marabus Bazoum, saboda ba wai mun kika ba, amma kai marabus saboda mu samu lafiya, a buɗe mana hanyoyi.
Ƙwarai ko.
Haza.
Dubbannin dai al'umma a ƙasar ta Nijar sun fara nuna goyon baya game da jin daɗi akan irin gagarumin irin abubuwan alkhairin da Janar Abdurrahman Tchiani yake a ƙasar ta Nijar jim kaɗan bayan hawansa ƙasar ta Nijar. Janar Abdurrahman Tchiani dai ya fito da abubuwa tsarika daban-daban wanda tabbas idan aka bi su za a iya samun ci gaba a ƙasar ta Nijar. Da farko dai Ali Lamini ya bayyana akan cewa duk wani tashin tashin hankalin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar da kuma yadda 'yan ta'adda suke ci gaba da ta'azzarar ƙasar, ya ce cewa tabbas suna da ƙwararrun hujjoji akan cewa tabbas da hannun Faransa 'yan ta'adda suke samun nasarar kai musu farmaki, suna kashe musu sojoji, saboda kawai su dinga nuna al'ummar ƙasar ta Nijar da kuma sojan ƙasar ta Nijar akan cewa sojojin da suka kifar da gwamnatin fararen hula ba za su iya mulkin ƙasar ba. Hakan ne dai ya sa wasu daga ƙasar ta Faransa suka fara haɗa baki da 'yan ta'adda tare da basu muggan makamai domin kashe sojojin ƙasar ta Nijar da kuma yi musu abubuwan da ba su dace ba, domin hakan ya sa al'ummar ƙasar ta Nijar su fara ganin cewa tabbas sojawa ba alkhairi ba ne a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma tuni dai al'ummar ƙasar ta Nijar suka farka tare da gane irin shirin da ƙasar ta Faransa ke yi wa ƙasar ta Nijar. Hakan ne dai ya sa dubbannin al'umma har yanzu dai suke ci gaba da goyon bayan Abdurrahman Tchiani akan su ci gaba da mulki, akan cewa ba sa ma ƙaunar su ga an dawo wa fararen hula da mulkin su har illa ma sha Allah. Shin masu sauraro mazauna ƙasar ta Nijar, shin kuna goyon bayan nan da 'yan watanni sojawa su mayar fararen hula mulki, ko kuma a'a kun fi son akan cewa sojawa su ci gaba da mulkin ƙasar ta Nijar har illa ma sha Allah, ko kuma a'a idan sojawa suka samu nasarar korar sojawan Faransa gaba ɗaya da ƙasar, shin kuna ganin su mayar Bazoum ya ci gaba da mulkinsa, ko kuma a'a sojawan su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar? Zaɗe mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Haka zalika dai sojawan ƙasar ta Faransa tuni dai suka fara ficewa daga jamhuriyar Nijar tun bayan yarjejeniyar da aka yi akan cewa sojawan za su bar ƙasar cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da an tanka musu ko kuma takalan su faɗa ba. A halin da ake ciki dai, ƙasashe da dama dai sun fara goya wa ƙasar ta Nijar baya, yayin da ma dai aka samu tarin kayan abinci da kuma buɗe bodojin iyakokin ƙasar Nijar da kuma Togo bayan rufewa da aka yi na 'yan lokuta. Haka zalika ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso tuni da suka riga da suka miƙa wuya wurin ciyar da ƙasar gaba. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai sun fara kira akan cewa sojawa kamata su fara yin taka tsantsan da tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Yusufu, akan yadda ya nuna yana goyon bayan sojawan da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, wanda tun bayan da aka kifar da gwamnatin bai fito ya yi magana ba sai jim kaɗan a cikin watannin da ya gabata. Aka jere Muhammadu Yusuf ya fito yana kira ga 'yan PNDS Tarayya da su koma su riga goyon bayan sojawan da suka kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar ta Nijar, wanda kuma dabannin al'umma sun riga da sun san cewa fa.
A ƙasar ta Nijar. Tabbas Muhammadu Yusuf shine dai mai gidan Muhammadu Bazoum, kuma kazalika Muhammadu Yusuf dai an riga da an san cewa yana da kyakkyawar alaƙa da ƙasar ta Faransa. Shin abin tambayar a nan shine, shin Muhammadu Yusuf ya samu matsala ne da Faransawa, ko kuma a'a, shi ma dai ya dawo ne dai yana goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar, wanda dai a baya dai bai bayyana irin nashi ra'ayoyin ba, amma sai kuma kwatsam aka ji yayin da yake kira ga dubbannin magoya bayan nasa da su koma su dinga goyon bayan soja wanda suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Shin masu sauraro, abin tambayar anan shine, shin kuna ganin cewa Muhammadu Yusuf da gaske yake da ya nuna yana goyon bayan sojan da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, ko kuma a'a, a naku tunanin kuna tunanin akwai wata kullalliya ce wata shi kaɗai ya baro kansa sani da kuma waɗanda suka ƙullata? Da dai a wannan ɓangaren ma dai, masu sauraro, nan ma dai za mu so da ku ƙara bayyana mana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Haka zalika kuma masu sauraro, shin menene dalilin da yasa kuke goyon bayan kifar da mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar? Kuma kazalika masu sauraro, shin menene dalilin da yasa kuke goyon bayan Janar Abdurrahman Tchiani a matsayinsa na wanda ya kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da ya ci gaba da jan ragamancin shugabancin ƙasar ta Nijar? Duk da dai alkhairai da dama bayan hawar Abdurrahman Tchiani kan karagar mulkin ƙasar ta Nijar sun fara bayyana, duba da yadda 'yan kasuwa su ma suka nuna goyon baya gurin zabtare farashin kayan abinci wanda a da ya yi tashin mugun goron zabi a ƙasar ta Nijar, amma kuma dai a yanzu alhamdulillah al'umma dai sun fara sayan abinci cikin kwanciyar hankali da kuma cikin sauƙi a ƙasar ta Nijar. Haka zalika ƙasar China suna ci gaba da gudanar da aikin gina dam wanda za ta ba ƙasar ta Nijar wuta. Haka zalika kuma za su ci gaba da gudanar da aikin ma'adanai na ƙaramin fetur a ƙasar ta Nijar. Tabbas zai za mu iya cewa wannan lokacin da ya lokaci ne wanda ƙasar ta Nijar alamu suka fara nuna za ta samu cikakkiyar 'yancin kanta, kuma kazalika za ta zama ƙasa mai iko. Da Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka sa wannan kifar da gwamnatin fararen hula da kuma juyin mulkin da sojawa suka yi a ƙasar ta Nijar, Allah ka sa ya zama alkhairi ga ƙasar ta Nijar da kuma duniya baki ɗaya da kuma musulman duniya baki ɗaya da kuma ƙasar ta Afirka, musamman ma dai makwabciyar ta ƙasar ta Najeriya. Allah ka zamta, Allah ka sa juyin mulkin da sojawa suka yi, Allah ka sa hakan ya zama alkhairi ga ƙasar ta Nijar da kuma Afirka baki ɗaya. Sa dai masu sauraro, kar dai kuma ta da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment akan irin yadda kuka ji daɗin, shin a wannan kuke ciki a yanzu da kuka je an kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, shin kuna jin daɗin mulkin sojan ƙasar ta Nijar a ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a, kuna buƙatar a dawo da Muhammadu Bazoum ya ci gaba da mulki a ƙasar, ko kuma a'a dai kuna buƙatar sojojin ƙasar su ci gaba da mulkin ƙasar har abadan abadina? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.